Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta zumuncinmu mai albarka, ta zumuncinmu TV mai albarka. A yau insha Allahu za mu kawo muku wani abin mamaki da ya faru, inda wani babban malamin Izala ya ƙara tabbatarwa da duniya cewa ai babban shehun Izala yana da takalmi wanda lallai wannan takalmin nasa yana korar aljanu. Idan ba a manta ba, a baya 'yan Izala sun yi ta yamaɗiɗi da maganar Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, inda saboda Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ya faɗa ya ce akwai aljanu 'yan Tijjaniya, inda suka dinga yayata wannan maganar, suna yin habaice-habaice, suna yi masu kamar wasu maganganu na izgili, wai cewa 'yan ɗariƙu suna da aljanu 'yan Tijjaniya, da suke gani kamar maganar Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ba gaskiya ba ne. To yanzu ga shi ba ma maganar ana su akwai aljanu 'yan Izala ba, babban shehun Izala ya tabbatar da cewa babban shehinsu yana takalminsa kaɗai yana korar aljanu. Wannan kaga saboda tsananin karama wannan shehin, hatta ba ma shi kaɗai ba, takalminsa ma yana korar aljanu. Ashe Sheikh na Muhammad Nasir Sheikh Ado Musa ya yi gaskiya. Wannan malamin ya fito ya ƙara jaddada maganan nan, ya tabbatar da cewa wannan magana haka take. Yanzu bara mu sa muku shi wannan malamin a ji maganganunsa da ya faɗa haka na cewa babban shehinsu takalminsa kaɗai yana korar aljanu. Insha Allahu, kafin nan a daure a danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, sannan a yi ƙoƙari a danna mana like, kuma a yaɗa wannan karatu don al'umma su ji su amfana da wannan karama ta shehin Izala. A yi sauraro da kallo lafiya.
Haba, in ba haka nan ka hada Bumbaz, ka hada Bumbaz, ka hada Bumbaz, wanda ya taba nuna takalminsa ma aljanni, aljanni ya fita jikin mutum. Takalminsa, takalminsa, takalminsa. Aka ce aljanni ya shiga jikin wani, ana mai ruqiya baya fita, aka rasa yadda za yi. Aka zo aka bashi labari, ya ce ku doki takalmin nan ku je ku nuna mai. Aka doki takalminsa, aka je aka nuna da mai shi, ana nuna ma wannan wanda ake fidda wato aljani a jikinsa, nan da nan aljanin ta ce ta fita. Aljanin ya ce ya fita, ya fita. Takalminsa, takalminsa, aljanni ma na tsoron takalminsa.
Takalmin wa?
Takalmin Bumbas.
Takalmin Bumbaz.
Bumbas, Bumbas.
A ya haƙuri, yan Izala suna yabon malluman su haka kaman kan da yake.
Ya hayyu ya qayyumu. To ai suna musu yaban da ba a yi wa Annabi Muhammad.
Wai takalmin
Za mu zo karatu takalmin Bumbas. Takalmin Bumbas. A nan da nake so in tabbatar maka nan, Sarki Zaki. Wanda yake cewa wai mu ne M419, an ce Shehu Ibrahim yana da karama. Daga cikin karaman Shehu Ibrahim yayi kaza, duk abin da ka faɗin nan ja'izi ne. Amma a nan abin da zai baku kwatanta wannan karamar M419 ɗin, ka ji karaman 419 da yake faɗi. Ta an zo ne ana karanta Qur'ani wa mai aljanu, aljanin ya raina Alqur'ani. An karanta Qur'ani, an karanta Qur'ani.
Aljanin ya ki fita. Shaka doki
Baka je na faɗin ana masa ruqiya ba. Ruqiya yan sunna ne suke yi. Kar ma su ce maka yan bid'a ne, dan bid'a ne, hala sunan aljanu ake kama. Yan sunna ne, in banda yan sunna waye da zai bi takalman Bin Baz? Yan sunna sun zo sun ɗebi da suka zo suka ce masa mun karanta Qur'ani ya ki fita, ya ce kai kun wahala, ga takalminsa. A nan in ka ɗauko wannan abin, takalmin Bumbas fa ya fi Alƙur'ani. A nan da bidiyoyi daban-daban, na son saka maka bidiyon Ibn Uthaymin. Bin Baz ɗin kansa, abin da zai baka mamaki, aljanu ne idan yana karatu suke zuwa wajen karatu, almajiransa aljanu ne. Mun zo musu da irin wa'innan ba waje ɗaya ba. Ya kasance Jami'atul Islamiyya, makarantar da take na Saudi, wanda wa'innan ake ta wannan wahabiyancin, a ɗaliban makarantar ma aljanu ne. Ibn Taymiyya yana yin da'awa, ya je cikin aljanu ya musuluntar da su, ya dawo cikin mutane ya musuluntar da su. In ji su, duk wannan bai zama 419 ba.
Amma abu ɗaya shine kawai, shi illarsa ɗaya ne: duk wanda bai da iyaye ko bai da na gaba, to abu ne mai sauƙi kaga ya zagi dattijai, abu ne mai sauƙi. Shi yasa wallahi ya ci gaba da yi, shi wannan ɗan tashan ya ci gaba da yi, ya kama sunan iyayenmu ya zaga, mu daɗi muke ji. Mu ba mu san sunan iyayenka balle ya zaga. Sanin namu kai ka zage su, wala ba mu sani ba. Wanda ya san sunan iyayenmu shi yasa yake zaga. Amma da yana da iyaye, ba zai kalli furfura irin ta Maulana Sheikh Usman Bauchi ya kutuntuwa mai ashar ba. Yana yi yana jin daɗi. Ya duba irin wa'innan bayin Allah da shekarunsu kwana ɗaya sun amfana da al'umman da kai shekarunka inda a ninka baka yi ba, baka yi komai ba. Wannan su ne 'yan karaman 419. Amma abu na gaba shine cewa da yake yi wai an ce akwai 'yan Tijjaniya aljanu, sai aka yana izgili su wa'innan 'yan Tijjaniya aljanu ɗin su ya kamata su je su karɓo jikan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu tunda an ɗauke shi. Mun tabbatar muku cewa haka bai suka ga wilayan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. To amma za mu tabbatar muku da sako guda ɗaya, shine tunda ya ce wannan kuma karama ce yar 419, to za mu ji suwaye masu karaman 419. Za mu ji suwaye masu karaman 419. Akwai bidiyon da na turo maka kafin mu je karatu. Za mu ji masu karaman 419.
Wani video kenan?
Idan muka ɗauko Majmu'ul Fatawa, a Majmu'ul Fatawa, littafin nan na wato Ibn Taymiyyah al-Harrani, mujalladi na 31, shafi na 94, za ku ji abin da shi wannan malamin nasu wanda suke ɗaukansa in ya faɗa ko annabi ne ce ba za su yadda ba, shine Ibn Taymiyyah. Za ku ji me yake cewa. Wannan sun ɗauke shi a matsayin wai izgili ne, ga aljanu miliyan 30, wai yana cewa ina yake, har yanzu ba a karɓo shi ba. An karɓo shi, sai da yaki ya dawo gida saliman ganiman, alhamdulillah, kuma cikin ƙoshin lafiya. To amma abin da yake gaba shine gashi nan: wa kathiran ma yastagiru ar-rajul bi shaykhihi al-hayy aw al-mayyit fayatuna fi surati dhalika ash-shaykh. Wannan a bakin Ibn Taymiyyah muka ji, ya ce ana iya neman izini a wajen, ka iya cewa shehi na Ibn Taymiyyah ka taimake ni, sai aljanu su taso su zo maka a sifan shehin ka Ibn Taymiyyah, in ji Ibn Taymiyyah.
A shi ya kuri shi ke yabon kansa cewa wannan magana wannan da ƙarfi, wato shi Shak Ibn Taymiyyah ke yabon kansa cewa in ka ce shi ya taimake ka, shi aljanu su taimake ka.
To ai baka ma ji ba, wallahi wallahi baka ji ba. In Ibn Taymiyyah ya sharara wata maganan zaka ga ba ya ce in wannan ba.
A shi wannan magana shi Shak Ibn Taymiyyah da kansa ya ce.
Nan Ibn Taymiyyah zai faɗi abin da ya fi haka, amma anan na ɗan shimfiɗa ne ta yanda yana so ya shirya 419 ɗin a gaba aji. Yana shimfiɗa ne ya zo ya kara wannan magana. Abin da ya sa shine, barka ji. Wai Ibn Taymiyyah wai yake cewa nan shimfiɗa yake yi, zaka ji asalin karatun. Wa kasiran ma yastaghithu ar-rajulu bi shaykhihi al-hayy aw al-mayyit fayatunahu fi surati dhalika ash-shaykh. Da yawa almajirai sukan iya neman agaza, shehi na kamun kaza, wai sai aljanu su zo. Shehin na wani gari, sai su aljanu su zo su sami almajiran su bashi abin. Ah, ya ce to shehi na waje kaza kuma gashi sun zo sun bani. Ko kuma shehin ya mutu, ko su ga shehin ya zo ya basu. Za mu ji wani shehi ne, za ku ji magana. Wannan duk 419 din ne, tunda ya ce 419, za mu ji in 419 ne ya mana bayani. Wai sai ke cewa wa qad yukhallisunahu mimma yakrahu. Kuma aljanu sukan iya, in kana kin wani abu kace shehi kaza, shehi kaza, sai aljanun su zo su ƙwace ka. In kana cikin wahala ne su zo su tsare maka, in ji Ibnu Taymiyyah. Ba mu ji a bakin malaman mu ba, amma mun ji a bakin Ibnu Taymiyyah. Dama wato masanin abu shike magana akan ta. In ma bokanci ne, to ga mai magana akan ta. Mu je magana. Fala yashukhu anna shaykha nafsahu ja'ahu aw anna malikan tasawwara bi suratihi wa ja'ahu. Yace wannan ko kwankwanto mutum ba zai yi ba, idan ya gani sai da shehin ne ya zo ko mala'ika ne ya zo. Duk wannan fa na fa ishara akan kanshi ne da almajiran shi. Za ku ji maganan waye ne ake masa haka. Ba shehin ɗarika ko ɗaya da ya zo ya tabbatar da kansa ya ce wa shi ake me. Idan almajiransa suka nemi taimako, to aljanun Ibn Taymiya su suke zuwa su zama Ibn Taymiya su yi abin da ake so a yi. Gashi nan Ibn Taymiya yake cewa wala ya'lamu anna dhalika alladhi tamassala innama huwa shaytanu lamma ashraka billahi adallatu shayatin. Wannan kuma shaytan ne ke zuwa, ba ma aljannu kai tsaye ba, tunda su ma yan shaidanu ne. Tunda yayi shirka wa Allah, Ya roƙa wajen wani, shaidanin su zo masa. Wal mala'ikatu la tujibu mushrikan, amma mala'iku su ma sukan zo, amma ba wajen mushriki ba. To bari mu ji magana. Sai ke cewa wa taratan ya'tuna ila man huwa khalin fil bariyati. Kai, aljanu sukan iya zuwa su samu mutum na jeji, na cikin jeji shi kadai, babu kowa. Wa kad yakunu malikan aw amiran aw kabiran wa yakunu kafiran wa kadin qada an ashabihi wa adisha wa khafa al-maut fa yati fi suratin insihi wa yasqihi wa yad'uhu ila al-islam wa yatubu fa yasma ala yadihi wa yatubu. Abinda yake anan yace nan aljanun Ibn Taymiyya, aljanun Ibn Taymiyya tunda yar fa wannan ce, to yace sukan iya zuwa, sukan je wani gari, su je jeji su samu mutum, hala sarki ne, wani yaro ne, wani talaka ne, wani mai kuɗi ne. Sai ya shiga cikin kishin ruwa na kwanaki, yana shirin zai mutu. To sai wayannan su kuma sai su zo su ce masa wa kadin kada ana sabi ya bar mutanensa, wa adisha yana cin kishi, wa khafal mauta na tsoron zai mutu. Fa ya atihi fi surati insiyin wa yasqihi, sai aljanin sai ya zo maka a sifan mutum, sai ya baka ruwa, sai ce maka haba wani, to ka musulunta mana tun daga shi na shayar da kai ruwa, in ji Ibn Taymiyya. Sannan kuma sai ya tuba, fa yuslim ala yadayhi, ya kuma musulunta a hannun wannan aljanin, ya tuba a hannunsa, wa yut'imahu, ya ciyar da shi, wa yadulluhu ala tariqi, ya kuma bashi, ya nuna masa hanya. Wa yaqulu, sai ya ce masa man anta, kai waye ne? Sai ya ce ana fulanun, ni ne wani. Wa yakunu min mu'minil jinni, wannan zai iya zama mumini ne a aljanu. Aljanu suna iya kawo taimako yanda ya suka dage, aljani zai iya. To aljanun, inji Ibn Taymiyya, sukan je, amma wayannan aljanun yan ahlus sunna ne fa, wahabiyawa ne. Domin wayannan ai mu'minil jinni ne, mumini a wajen Ibn Taymiyya ba wahabi. To wayannan wahabiyawan aljanu sukan kai gudumawa a jeji su taimake ka, su ƙwace ka. To kai duk wanda ake kama wannan ba taɓa kama ba wahabi bane. Ka manta a ce anan alaran man da yafi kowa jan aya ana dura ashar, dan Kano, wannan dan Kano an la maka kaza kaza, ka manta cewa an kama shi, an ka jikan shi an ka fara kamawa. In ka san na faɗa baka san na mayarwa ba. Aran man da yafi kowa, aran man jawo aya kai suta mai zafi mai kuna yan soyuwa, wannan aran man aka yi kidnapping mashin ɗin shi. Duk da ma wasu ma suna ganin kaman kawai wannan ne, amma dai an yi kimmashin ɗin shi, sannan kuma aka tafi da shi, kuma biyan kuɗin fansan aka yi. To ina magana Ibn Taymiyya? In 419 ne da zo kai magana 419, ina magana Ibn Taymiyya? Me yasa bai yi anan ba? Mu je gaba. Abin da yake cewa shine wa inna ma kana jinniyan. Kai mu tsallake mu je kan magana Ibn Taymiyya, don wallahi labaran san suna da yawa. In ji Ibn Taymiyya sai yake cewa sun masara minan nasi man yakdhibu bi hadhihi al-hikayati inkaran li mawt al-khadri. Yace kai idan ma kaga mutane suna karyatawa, sufaye ne. Idan ka ji ana karyata aljanu suna zuwa su yi wannan abubuwan, yan salafiya su je su yi kira zuwa ga Allah a jeji, mushrikai, yana nufin mu kenan fa yan bid'a, su kuma su je su batar da mutane. To in ji Ibn Taymiyya fa, wai mu yan bid'a. To wa'innan mushrikai ma kai, tunda ya kawo misali da shehi kuma sai mai da su mushrikai, sai ya kawo misali da imani irin nasa sai mai da su muminai. To a nan karatun da Ibn Taymiyya ke sai yake cewa idan ka gama ana karanta wannan hikayan, wanda suke ce Khidir nadirai ne, su waye ne? Sufaye. Ibn Taymiyya ce su ne ma suke karyatawa. Amma wannan maganan yasa na ce abokinka ya faɗi gaskiya da ya ce kai jahili ne. Dan Allah sarki, kafin mu ci gaba, ka sake danna mun bidiyo na hudun nan. Dalili, dole na san wannan bai san wannan abun ba. Ka saka mana bidiyo na huɗu. Idan da ya san wannan karatun, ba yanda za a yi ya ta karkare ya dinga zage-zage, yana cin mutuncin masu daraja, yana cin mutuncin masu iyaye. Da ya sani ba zai shigo da tashanci cikin wannan maganan ba.
Rantse da girman Allah, kamar yadda na yi maka rantsuwa, na yi wa al'umma rantsuwa da Allah, na yi wa al'umma rantsuwa da Allah cewa wallahi wallahi Idris Abdulaziz jahili ne kai, original original. Ni dai a faɗin arewacin Najeriya, kamar yadda na gaya ma, ban san kudu ba, a nan dai arewacin Najeriya masu buɗe baki su yi magana da sunan addini, waɗanda suke jingina kansu zuwa ga da'awa ta sunna, wallahi tallahi ban taɓa ganin jahili irinka ba. Wallahi ban taɓa sauraron jahili irinka ba. Amma Idan ba ku yarda ba, yan uwa musulmi, bari ku ji waɗannan maganganun. Kada ku manta, Idris Abdulaziz kuma ya yi gaba kaɗan, ya ce wai shi ne yake wa Saroriya raddi. Idris Abdulaziz ya yi gaba kaɗan yana cewa wai shi ne yake wa Saroriya, wai duk ƙoƙarin nan da yake yi yana wa
Wato wannan, wato wai, wato suna cewa ahlu Makkata adra bi shi'abiha. Wato ɗan gari ne, ya san garin. Ka ji irin abin da ke faɗi. Don abin da ya sa ni kai ne da na razana, na ce to wai shin wannan sun masa stamp kuwa? Sai na ga wai ɗan ahlus sunna abokinsa yana hukunci irin wannan. Ku duba abin da yake faɗi. To amma tun da ka zo nan, mu bara mu barka a matsayin jahili bane, a'a, za mu biya ma karatu. Mu je magana. Ibn Taymiyyah sai yake ba mu labari. Yana ba mu labari akan cewa wasu suna ƙaraita irin wayannan abubuwan. To amma a sani cewa masu ƙaraitawa suna ƙaraitawa ne, shi ma haka na faruwa. Kun ji ko? Can yayi ta maganganu, tunda ka ce 419 ne, to ga mai shirya 419 yayi ta maganganun aljanu suna zuwa su kai ɗauki, su musuluntar, su yi kaza a jeji, su zo cikin gari su yi kaza, su zo a siffan Shehi Ibn Taymiyyah. To yanzu zai falla kofan yayi magana da ƙarfi, ya ɗaga murya, kowa sai ya ji. Ba shi Ibrahim da ka kana izgili, kana zagin bayin Allah, har yana wace wai shedani. To waye shedan? Gashi nan, bari mu ji magana. Ibn Taymiyyah ke ce mana, wa yakunu kama jara mislu hadha li. Ibn Taymiyyah ce kaman yanda kuke jin nan na faruwa da wasu shehunai mushrikai, ni ma haka na faruwa da ni. A can wani she, bari ku ji, kama jara mislu hadha li, kaman wannan maganan da na baku labarin da a zo waliyi kaza ko aljani kaza ya zo ya yi ɗauki, ya yi kaza, yi kaza, ni ma haka na faruwa da ni. To na zata iya haka zai shiru, a ce ba haka yake nufi. To sai yake cewa kuntu fi Misra fi qal'atiha, na kasance ina Misra, yana Misra a irin gida na prison, in ji Ibn Taymiyyah. Na ɓoye a prison na cikin Misra, amma me ya faru da shi? In ji Ibn Taymiyyah sai ke cewa wajara mislu hadha ila kathirin min turki, da yawan Turkawa sai su ce ga Ibn Taymiyyah kuma na Turkey, ni ina Misra, amma sai aljanuna su je da ni da sifana a Turkey. Ba wai iya bare ka ji abin da suke yi, in ji Ibn Taymiyyah.
Yana prison.
Yana prison.
Shi take.
A'a, shi na prison ɗinsa, amma almajiransa ne wa'innan aljanin, almajiransa aljanin sai su je da sifansa, da sifansa za su je.
Aka gan su can, shi a gan shi, a gan shi.
Baka ji izgilin da wannan ɗan tashin yake ba, wai yana ce tunda ana ganin Shehu Ibrahim a jikin falwaya, to Shehu Ibrahim ɗin ya sauko daga falwayan ya ɗauko jikansa. To kai yanzu ga Ibn Taymiyyah, shi ba a falwaya ake ganin sa ba, na kabari ma aljanun da su zuwa su je su ɗauko Ahmad Suleiman, za su iya zuwa su je su ɗauko shi. Amma haka sai da aka tatsi gwamnatin Kano ta biya. Gwamma mu yan ɗariƙan Tijjaniya ma mu ne muka yi ƙoƙari muka haɗa abin da za mu haɗa. Mu muka haɗa abin da za mu haɗa. Amma bari mu ji yake cewa daga cikin maganganunsa sai yake cewa wajara mislu hadha ila kathirin min at-turki min nahiyati al-mashriq. Ta yamma da Turkey sun yi ta gani na ina zuwa ina musu da'awa, ni kuma ina prison. Shehu Ibn Taymiyyah mai aljanu. Wa qala lahu dhalika ash-shakhsu an Ibn Taymiyyah. Aljanun ma idan yayi da'awa dan ya tabbata maka shi ba almajirin shi Tijjani bane, ba almajirin shi Tijjani bane, sai ya ce musu ya jama'a ba ku san ni waye bane, me yasa ba ku tambaya ba? Ana Ibn Taymiyyah, ni ne Ibn Taymiyyah, ni ne Ibn Taymiyyah mai kira zuwa ga musulunci aljani. In ji shi Ibn Taymiyyah yake bada wannan labarin. Da wanne faɗa ya makareta. Falam yashku zalika al-amir anni ana huwa. Falam yashukka zalika al-amir, wannan amir, wannan sarkin, falam yashukku bai yi kokonto ba, ko kwata kwata sarkin bai yi kokonto ba, annani ana huwa, wannan aljanin ni ne. Aljani ya kan je wajen sarakuna ya musuluntar da su, amma Ibn Taymiyyah ne, in ji Ibn Taymiyyah. Wa akhbara bidhalika malaku Madin, wa arsala bidhalika Mardin ila maliki Misra rasulan. Inji Ibn Taymiyyah sai ke cewa wai sarkin sai ya bada labari, sarkin Toki Turkawa ya bada labari ma sarkin Mardin, shi kuma ya tura zuwa ga Misra, ya tura ɗan saƙo. Sarkin Mardin ɗin ya tura ɗan saƙo yake cewa ka je Misra ka tambaya Ibn Taymiyyah nan mun ji an ce yana kal'a, sannan kuma gashi yanzu mun ji an ce an tsare shi a cikin prison, amma kuma gashi nan yana yawo yana bada da'awa. Kaji sarkin aljanu, to yaya aka yi haka? Fasta'azamu zalika, sarkin Misra abin hera da shi ya ji tsoro. Wa ana lam akhruj min al hubsi, ni ɗin nan gashi ina nan a tsare ban fita ba. Walakin kana haza jinniyan yuhibbuna. In Ibn Taymiyyah sai ce ba su sani ba, ai wani aljani ne masoyinmu, almajirinmu, aljani ne masoyinmu ko yake yawo yake ta bada da'awa. Wannan Ibn Taymiyyah abin da yake yi kenan. In ji Ibn Taymiyyah sai yake cewa fa yasna'u bit turki at-tatar mislu ma kuntu asna'u bihim. Duk abin da na saba yi ya wajen Turkawa tatar yana zuwa ya musu. Me abin da nake yi? Lamma jamu'u ila Dimashqa, da suka zo Syria, kuntu ad'uhum ila al-islami, in nazo nakan kira su ga musulunci, shi ma sai je yi. Fa idza nadaka ahaduhum bi shahadataini at'amtuhum, in ɗaya musulunta in kan ɗau abincin bashi, yace shi ma yakan je idan mutum ya musulunta ya ɗauki abinci ya bashi ma ta yassara. Fa amila ma'ahum misla ma kuntu a'malu wa arada bidhalika ikrami, yace wannan abin yayi ne dan ba dan kai ba, dan ya girmama ni. Kaji shehi, aljanu suna girmama ka. Wannan inji Ibn Taymiyyah ne. Li yadhunna zalika anni ana alladhi fa'altu zalika, shi yasa yake li yudhanna, dan mutane su zaci anni ni ɗin nan ne nake zuwa na yi, almajiri na ne, aljani yake zuwa yi da'awa da sifa na iri na, ya je in an yi ya kawo abinci ya basu, ba mu sani ba ko shi ma satowa yayi. To abin da yasa nake so in kawo muku wannan shine lokaci ya kure da magani a gonan yaro. Tunda kuka ji mun fito muka ce za mu yi karatu Dausayin Faida, akwai dalili. Gani muka yi kaman in muka birkiɗe da tone-tone a labirarin wahabiyanci, wallahi kaman yanda shi ya faɗa da kansa yake cewa ba za mu bar kowa ba mun mai da shi dan ɗariƙa, to haka ne. Idan muka kai kanka sai mun saka maka kokonto a cikin addininka. Domin abin da ya sa abubuwan da za mu buɗo maka baka taɓa ganin su ba. Baka taɓa ganin su ba, kuma na san da ya san da wasu abin da muka sani, wallahi ba zai na magana ba. Ya daga cikin abin da ya sa da yawa wahabiyawa masu zafi, arne arne arne, da aka ga daga baya sun zo sun yi shiru, wasu ƴan uwansu ne suke jan su su buɗe musu, kun ga fa nan ma fa kaza, nan ma kaza, sai su ce to in haka ne mun yi shiru. Amma abin da nake kiran ga mutane shine nan mun zo ne mu yi karatu mu tabbatar wa duniya duk wanda ya mana ƙarya mun ƙaryata shi. Idan sharri ya mana kage, za mu zo da kagen mu tabbatar da gaskiya, ba dan komai ba sai domin musulmi su huta. Ku in kun isa, duk wanda ya magana kan wahabiyanci in ƙarya ne, ku ma ku je ku ƙaryata shi mana, shikenan an huta kalas. In ƙarya ne ku ƙaryata shi, in gaskiya ne kuma shikenan ya ci banza. To amma sun san cewa mu ba ƙaryan muke ba, gaskiyan muke faɗi. Saka to su bari su zo su ƙagi ƙarya domin mabiyansu kar su ji haushi. Saka wannan karatun karatu ne kamar yadda muka faɗa, bari mu a gurguje. Wannan wato ɗan kuka ne mai ja ma uwarsa jifa. In kun kula karatun mu mun ɗauko ne yau mun so mu dira akan tasawuf ne, mu bayanin tasawuf saboda almajiran Shehu Tijjani, almajiran Shehu Ibrahim, almajiran sufaye masu neman gaskiya, musulmi su fahimci menene sufanci. To amma kun ga wannan ya ja mun yi ta kai jifa ta sama da ƙasa. Allah ya taimake mu. A nan a littafin abin da zamu ci gaba shine za mu yi magana akan al-muqaddima fi tahrir wajhi sawab. Za mu yi magana game da abin da ya shafi tarbiyya kamar yadda na gaya muku. Sannan kuma karatunmu na gaba za mu yi magana akan hakikanin tasawuf. Me ce sufanci? Wanda ya ce maka shi sufi ne, yaya ake a gane sufi? Mai rawan bori shine sufi? Ko wanda ya tara layu a wuya ne sufi? Mai yawo da talbiya a wuya ne sufi? Ko wanda bai broshin ne sufi? Kazami ne sufi? Ko waye sufi? Dan irin wayannan sufofi ne da wasu suna amfani da shi, suna tazahur da shi. Wanda ya zo kawai ya manna hotuna ne a gidansa, alhali ma ba lallai ma yana da cikamakin wasu abubuwa ba. To wayannan abubuwan duk yana da kyau a sani. Sannan kuma shin sufi kankanin abu ne, abu ne mai tsada? Wannan duka za mu ji a karatunmu. Sannan kuma za mu yi magana game da waliyai. Za mu yi maganganu, muna da kaset kaset da bidiyo bidiyo na wasu wanda suka yi shishigi suka duro mana kowane babi. Kuma duk wanda muka zo sai mun bankare shi kaman hankaka tukunna mu wuce wajen, mun tabbatar yayi flat yayi ƙasa,